Birnin Kebbi an haɗe kai.
Wai wai wai. Wannan zamani ya kaɗa sun siyasa. Ina ne kai? Mene me ya faru? Sakashi sakashi sakashi. Me? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fargaba ta sa hawan dona ya mazaji ya tsinke. Me ya faru? Lafiya?
Katin zaɓe na.
Katin zaɓe. Bismillah ku zo. Bismillah bismillah. Inna lillahi wa inna lafiya?
A ni ba kan maganar zaɓe ne 2023 Faruku ina ba a birnin Kebbi shine zaɓe na.
Shine gudu?
Shine nake tunani ko na bar katin zaɓe na a gida. Alaikum salam.
Bayan Allah kuke irin wannan
Lafiya lau wallahi.
Ki ce ke ma kin ga gudun nasu.
Mu abin ma
Wallahi magana katin zaɓe.
To ku zo ku zo. Ai kun ai kaya tsinke a gindin kaba.
A'a ai ni tsaka ji Allah ya taimake ni katin zaɓe na na manta a nake tani ko a gona na manta yi. Saboda ni ka san Abdul Ka san Abdulkarim kai.
Ka
Abdulkarim Edi.
Na'am.
Ka san shi ne Alhaji Abdulkarim Edi shi ya ce mana lalle mutane katin zaɓen mu saboda sakawa Faruku Inabo.
Gaskiya
kuma ka san akwai Nura yaron Edi din. Shi ma Nura Edi ai haka suke. Ina dan baba sarkin yaƙin sananan Kano.
Gaskiya ne.
Shi da kansa ina gaya maka ice mu dabban katin zaɓen mu ya zo hannun mu saboda mu mun tabbatar da cewa Faruku Inabo shine zaɓin mu 2023 insha Allah da ka Atiku ba. Sai saboda an cewa magajin gwamna to shine magajin Atiku ba.
Gaskiya ne. A Alhaji Anas Inabo ina mai tabbatar maka ubangidana ne.
Shi ma?
Kwarai. Shi ya ce lalle ne Laila kar in sakaci da katin zaɓe.
Abdulkarim ya gaya min ni ma ya gaya min shi.
Kar na ko bacci nake in kwanta da shi a ƙarƙashin.
Kai ma ina nan kenan?
Yana nan.
To kai baka ce menene?
An gwara shi da kenan.
Eh an gwara shi.
Allah ku yawo ba?
Ah,
ai zance ya kare. Shi in Allah da za mu tsayar wannan gari namu na birnin Kebbi. Shi za mu tsayar.
Gwamna ma shi ya ce Atiku ba.
2023 insha Allah.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Kuma kuka ce?
Ai mu da mun Faruku Inabo shine zaɓin mu saboda irin taimakon da yake yi lungu da saƙo, keken ɗinkin nan da yake rabawa mata. Ke ma jiya ba an kawo miki naki ba?
Gaskiya ne yar uwa. Ai ba abin da za mu ce masa sai
godiya. Dai Allah Ubangiji ya sa 2023 Allah
gaskiya ne.
Ni kai na shi ne zaɓi.
A'a mun samu.
Alhamdulillah muna godiya.
Kai na ɗauɗa in je ka in an jima ka zago. Bari in kashe wannan matsalar. Tunda na ga ana nuna min katin zaɓe. To da san magana ce ta siyasa.
Yau.
Kuma ba kowace magana ba ce illa ta wannan jiha tamu ta Kebbi, birnin Kebbi, birni mai albarka, birnin shinkafa, birnin mfafa, birnin mfafa. Ta Atiku Bagudu, gwamnan Kebbi 2023.
Faruku Inabo.
Ita rajista ita ce makaminka. Wadda in mutum in maka rahi mutunci a siyasance ita za ka ɗauko kamar ita ce a daka da za ka ɗauko ka girbe yi in yi maka rahi mutunci ko yi maka iskanci ka gane ko to here ita in babu ita duk majalisar da za ka kafa ka zage-zage ka wani rahi mutunci amma za ka yi ba ka da makami za ka je yaƙi ne haka kawai da silifa sai dai a yayyaɓa wa sara ko ba gaba. Don haka mai girma gwamna Atiku Bagudu da ita shi experience ne, educated ne, intelligent, da iga ya taho gangara iga kuma wa ya kamata inda yake ayyuka na alkhairi, wa ya kamata idan ka wannan jiha tamu mai albarka ta birnin Kebbi da idai ikuri idim sai kansa ya kawo ta fulkaram. Ina sa mayan karfansa na a siyasance kun san waye idano ina saka sai Faruku Inabo.
Sai Inabo.
Sai Inabo. Mayan ƙarfe ba inda maganeto ba inda yi sai Inabo. Sai ɗauko mana ɗan arziki irin albarka. Magajin Atiku Bagudu Faruku Inabo. Don haka yanzu mu shi muka tantance, shi muke so, shi muke so kuma mai girma gwamna idan da tabbatar mana da takararsa 2023 to insha Allahu garin nan zai ci gaba da ayyuka na alkhairi kamar yadda mai girma gwamna zai dora a kai.
Maganar shinkafa sai mun zamanto da Afirka babu kamar mu, duk ita yanzu duk Najeriya babu kamar mu, ko akwai kamar mu? Allah ba mu sa'a. Na gode. Na gode.
Shikenan. Mu karasa ko gida.
APC ina.